Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Alhaji, ka ce min baka san 'yar auta ba ko? To bari mu fito maka fili da zaka san ta. 'Yar auta yarinya da kai lalata da ita. Ta samu ciki. Ka biya kuɗi a je a yi abortion. A garin yin abortion.
Ban tuna ta ba, kuma ban san ta ba. Malam, ya kamata ka fahimci cewa kai fa ba kwamandan soja ba ne. Don haka abubuwan da kake mun ba na jin daɗin su. Kuma ina so ka san ina da damar da zan iya ɗaukan mataki akan duk irin abubuwan nan da kake faɗa.
To bari mu biyo maka ta ɓangaren taubihi, watakila ka fi jin abin da na gaya maka. Alhaji, zina da kake zina da kake gani. Zancen da ya fi kowanne zance gaskiya, harshen da ya fi kowanne harshe gaskiya shine harshen Muhammadu Rasulullahi.
Ya faɗa ya ce wanda duk yi zina to za a yi zina da shi ko da a cikin tsakar gidansa ne. Duk abin da za ka yi ba kowa kake yi wa ba, kanka kake yi wa. Kuma zina da wadata ba za su taɓa haɗuwa waje ɗaya ba, kamar yadda ruwa da wuta ba za su haɗa a cikin ƙwarya ƙwaya ɗaya ba. Wannan zancen wanda ya fi kowa gaskiya shi ne faɗi shi. Kuma duniyar nan da kake gani ta ƙarya ce, yanzu kan ya rage maka sittura ne fa ausar shekara kana wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to istu ana wa sa'atu ka hatin, ai ko da aka yi manzanta da tashin alkiyama tsakaninsu gaba ɗaya bai fi tsawon nan ba. To me kake jira rayuwar ka halicci?
Malam, duk abubuwan da ka faɗa wanda ka ce annabi ya ce na yadda da su. Na yadda da hadisi kuma na yadda da alkur'ani. To amma kai a cikin zuciyarka akwai baƙin ciki, abinda na fahimta kenan. Saboda Allah ya mun dukiya shi yasa kake baƙin cikin yadda nake gudanar da ita. To duk sharrin da za a zo a ce maka nayi ko a ce kaza kaza, na yadda nayin, tunda yanzu na fahimci cewa dukiya ta kake buƙata, ta Allah ba taka ba. Kuma wallahi zan iya ɗaukan mataki don har kotu zan iya kaiwa akan wannan.
Yanzu abin da fusakunku suka nuna, zukatanku suna jin ciwo, kuna yin fushin an kamo ku za a yi muku aski, kuna nema ku yi kuka ku zubar da hawayenku saboda an kawo ku ana son za a yi muku aski saboda kun yi irin askin da shari'ar addinin musulunci ba ta amince da shi ba. Kun manta irin miliyoyin al'ummar da kuka sa kuka kuna matsayinku na samari. Matsayinku na samari, ku ne samari wanda kowace irin al'umma za ta yi amfani da ku. Kowace al'umma ta gaza cin nasara, kowace al'umma ta rushe, ƙashin bayanta ya karye idan ta asarar samari irinku ba su zama mutanen kirki. Idan samari suka ginu suka zama mutanen kirki, to kowace irin al'umma ce ta zama tagari, ta zama mutumin kirki. Wataƙila nan a cikin ku babu wanda ya san tarihin Mus'ab ibn Umair. Saurayi ne, shekarunsa kwata-kwata ba su fi shekaru 21 ba a irin rayuwarsa. Amma Mus'ab ya yi layyar kansa saboda addinin musulunci. Ku ya kamata ku miƙa kanku a yanzu, ku zama abun koyi wanda na gaba za su ganku, na ƙasa da ku za su ganku don su zama mutanen kirki. Mahaifiyar Mus'ab ibn Umair mai dukiya ce, ba abin da ba ta yi masa. Idan ya sako kayan ado gwalagwale yake sawa a kwarin Maka, yana yawo ina yaro ɗan shekara 20 da wani abu a duniya. Amma da hasken musulunci ya zo ya zazzage wannan kayan da wannan gwalagwalan, ya ce baya buƙata, so yake zo ta yi maki addinin musulunci don ya samu ci gaba. Amma daga ƙarshe sai da ya dawo ba shi da abin da zai ɗaura a jikinsa sai warki. Da shi aka je yaƙin Uhud, warki ne a jikinsa. Ba shi da damar da zai samu kwarjallan da zai ɗaura a jikinsa, ballantana riga da zai sa a jikinsa, saurayi. Aka yi masa shahada a Uhud, shi yake riƙe da tuta addinin musulunci a hannunsa. Da wannan ne za mu samu mu tsirata. Mu aikin Allah muke. Duk wa'annan jama'ar da ka gani a wajen nan aikin Allah suke, dan Allah suke yin komai. Saboda haka idan jama'ar gari ba su yi ƙoƙari sun zama irin wa'annan mutanen ba, ba su zama irinmu ba, to muna zaune za a yi nasara da mu. Za mu zama yawan mu bai mana amfani ba, ƙarfin da muke da shi bai mana amfani ba, sai dai mu ambaci la ilaha illallah kawai mu tsaya muna matsayin musulmi. Saboda haka wajibinmu ne mu yi ƙoƙari Mu shigo sabga irin wannan don mu taimaki addinin Allah. In ma ba mu taimaki addinin Allah ba, to fa Allah zai taimaki addininsa. Saboda haka mu Allah muke yi wa aikin, Allah muke yi, saboda haka kuma Hizbullahi ne, rundunar Ubangiji ce. Duk mutumin da ya shigo cikin wannan runduna ya shigo cikin rundunar Ubangiji. Duk mutumin da ya shigo cikin rundunar Ubangiji ya sani Allah ya ce ala inna hizbullahi humul galib. Rundunar Ubangiji ita ce mai cin nasara. Wajibi ne sai an aske muku kawukan nan naku, domin askin da kuka yi bai daidai da askin da shari'ar addinin musulunci ta amince da shi.
Baba, dama abin da ya sa na biyo ka, ina so in nemi izini ne a wurinka, kuma izinin ya yi daidai da yadda nan ɗin yake. Ina so ka bani izini, ni ma ina so in shiga wannan hidima da kuke yi wa addini. Saboda ina so in zama ɗaya daga cikin matasan da suka baiwa, suka tattara dukkanin komai nasu suka miƙa wa.
Masha Allah. A madadin musulmi gabaki ɗaya, na bayyana farin ciki na da ka biyo hanyar Allah. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafin sa mai tsarki, yake cewa fata'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ubangiji ya umarnin cewa ku yi taimakekeniya wa juna cikin jin tsoron Allah da kuma biyayyar Ubangiji. Kada ku yi taimakekeniya a cikin tsallake iyaka da kuma saɓa wa Ubangiji. To amma ka sani, duk mutumin da ya ce ya biyo hanyar aikin Allah, to fa wajibinsa ne sai ya yi ɗamarori, domin zai ci karo da shaiɗanin mutum, zai ci karo da shaiɗani irin na jin. Akwai ƙalubale mai yawa ga mutumin da ya rungumi hanyar Allah. Waɗanda suka rungumi hanyar Allah tun daga farkonsu har tsakiyarsu har zuwa ƙarshensu, to suna fuskantar wulakanci daga wajen mutane. Duk da cewa suna sadaukar da kansu don taimakon Ubangiji, ma'ana don taimakon addinin Ubangiji, don tallafa al'ummarsu, don taimaka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma suna fuskantar ƙasƙanci a wajen mutane da wulakanci. Idan ka shirya, za ka jure wa irin wannan ƙasƙanci da wulakanci irin waɗanda suka biyo hanyar da su ɗaukar kalmar Allah suke sha, to ka shigo. In kuma baka shirya ba, to ka fasa, kar ka shigo.
Gaskiya ne Abba, dama mutum ba zai shiga yi wa addini hidima ba ko kuma aikin Allah sai ya ƙoshi da ilimi. Kuma ni gashi na yi sa'a, mahaifina shine malamina. Saboda in dai ana aiwatar da abubuwan da suka shafi ilimi, to ba a sauraron mara ilimi. Don haka daga yanzu ni ma na shirya wa shiga halaka in dai akan aikin Allah ne.
So alhamdulillah. Sannan kuma ka sake ji a cikin zuciyar wayanda suka ɗauko tallan abu Allah suna amfani da lokutansu, suna amfani da dukiyoyinsu, wataƙila wataran ma har su afka cikin halaka. Amma abin da ya fi ciwo shi ne sai ka ga wanda yake gefe, wanda yake duhu ake buƙatar za a jawo a kashi haske, shi ne zai buɗe baki ya la'anci waɗannan mutanen tare da ƙasƙanci. Har yanzu ina sake lalata maka, ƙofa a buɗe take. In ka ga ba za ka jure wa irin wa'incan abubuwa ba, ka sadaukar da kanka kuma daga baya a riƙa la'anta ka ana zagin ka, a nan ma kai ba komai ba ne, to bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ado.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Dan Allah Malam Ado, alfarmar da aka saba min na zo kai mu. Dan Allah taliya nake so ka bani guda biyu. Insha Allah in na samu kuɗin na dawo an jima zan kawo maka.
To, ban ƙi ba, amma sai dai kin san yadda tsarin kasuwanci yake. Kwanakin baya ma fa kin ga ina binki ₦750. Baki biya 750 nan, kuma ga kayan shago sun yi kaɗan yanzu, da buƙatar in ƙaro kaya wallahi a shagon nan.
Da insha Allah ina dawowa duka zan haɗo in kawo maka. Ka san yanayin gidan namu. Ka yi haƙuri, in Allah da ina dawo duk zan haɗa in kawo maka. Bana son iyayena su shiga wani hali ne, shi yasa.
To shikenan. Zan baki, amma dan Allah ki tabbatar da kin dawo min da kuɗi na da wuri, saboda gobe da sassafe, tun da safe zan fita zan je in ƙaro kaya a shago. Dan Allah.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa Malam Ado, na gode.
Ki gaida gida.
To na gode, sai an jima.
Sauran kuma in ji kashi.
To na gode.
Yawwa, sai an jima.
Sai na dawo insha Allah zan ɗan nemo abin da za a samu a dafa ko fara da mai. Ka riƙe dai da kyau don na san ba a daidai kake ba.
To wallahi na ji ni normal. Allah na yi fresh Allah.
To ka dai kula. Sai na dawo.
Normal.
Kin ga samsam yanzu babu mutunci a zukatan mutane. Idan za ki mutu da yunwa babu mai taimakon ki da kofi cika, amma in za ki zub da mutuncin kanki za ki iya samun komai a hannunsu.
Ni fa ba zan iya shiga harkar banza dai in ci da iyayena ba. Ƙasƙanci kowane iri ne, in dai ƙasƙancin na duniya ne to zan yi don in taimaki kaina da ƴan uwana.
Ke kina mace, wani irin aikin ƙasƙanci za ki iya? In kin iya shafa fauda, kwalli, jan baki, ki yi fari da kwarkwasa, ki karɓi kuɗi hannun maza ki shigo gari. Tashi mu je ki ga aiki da cika yadda kike da kyan nan. Ai maza da samari da alhaza rububinki za su.
Allah ya kiyaye, ba zan iya shiga harkar banza saboda in ci da iyayena ba. Kin ga in zaki taimake ni da 200 nan ki bani, in ba za ki bani ba ki je abinki, Allah zai kawo wanda zai taimake ni.
Ba cinya gaba ba ƙafar baya. Idan kin karɓi kuɗi na me kika yi? Kin ga bari in je kar a tasa ta yi tunanin wasu kuɗi na karɓa masu yawa tana da nata kasa.
Yasa.
Alhaji, Alhaji.
To.
Babu da sababbin fuska a gidan. Sai wa'annan guda biyu da suka rage. Kaga ita wannan ustaziyar ba ta da aiki, kullum sai kuka. Ita kuma wancan wadda ta shiga wanka, ita matsalar ta ba za ta bi ka kwanan tare ba.
Ita wacce take wankan a manta da sha'aninta. In ba kwana aka yi ba, ai ba kanta ai.
Amfanin zunubi da romo.
Kukan ita nake so ki haɗa ni da ita in ji matsalarta.
A'a, ita babu ce kawai matsalar ta. Iyayenta suna cikin halin babu, suna cikin matsala. Saboda haka Mina ta kawo ta, ta ce ko mutum ɗaya ne ta bi su samu na abinci.
To ai ta faɗi gidan sauƙi tunda babu ta tadda akwai. Kawai a nan ita mota.
A'a, a'a, dakata.
A casa. A casa.
Kaga? Ai kai faɗan gaskiya ka bata tashi sai an ce ba ni. Dan Allah zazzago min su.
Ki haɗa min lissafi akan wancan ya zama 20,000 ke.
To ai gaskiya dai.
A'a, kawai ki yi haka. Kar ki damu.
To ba matsala.
Ni da ke ai rubutu ne. A casa.
Ba matsala. In kuka na zaki dinga, ashe matsalan ki ba ta kare ba daga yanzu tashin alkiyama. Ha? Ai ta tashi ki bi shi kin sai kuma kina ta kuka? Ha? Kin ce ke ga nan matsalan ki an nema miki mafita sai kina da mutane da kuka? Haba, wannan wani irin rayuwa ne. To Alhaji ba zan manta ba, ba zan haɗo lissafin. Na tura maka. Yawwa eh. Yawwa, magungunan nan. Kakka damu, kai mun mugun haɗi, eh. In ka kada ka damu, kai mun mugun haɗi. Zan tura za a je a karɓi kuɗin. Kamsusu yanzu zai kai maka, ai dama shi na saba tura shi yake karɓowa. Me na fef ɗin ma yana jiran shi. Yanzu mugun haɗi zaka min. Ha'a. Yawwa, yawwa. Kada ka damu.
Inda kake zama ya san wajen wallahi. Yawwa. A'a, to ba matsala.
Yarinyar nan ba gudu ta yi ba. Kifin rijiya ce. Kuma kin san ƙidahumanci na tare da ita. Amma a cikin biyu dole ne abu ɗaya ya faru, in ma Hisba sun kama ta ko kuma ta kasa gane hotel. Ai ban ji daɗi ba in gaya miki. Amma a church akwai yarinyar da na gani baƙuwa tana wanka nan da na zo, tana ina mu je mana.
Kai Alhaji Namadi, kana son kai maƙwabtaka da shedan. Anya iyalinka sun san da kake kwana kuwa?
Ke ba kya rabo da zoliya wallahi, ina ruwanki da maganar wani iyalai. Duk dai na san bai wuce da kina so ki gaya mata ta mun tsada ba ne, to me kuma ba matsala.
Nina, ina baƙuwar mu ta jiya, ina tsamman aikin kwana ta je ko?
Na'am. Ɗazu muka shigo da ita da rana. A tsorace-tsorace take saboda wai tana tsoron wata uwarta mai zafi.
Kin ga ƙyale ta. Allah ya sa uwar ta gidan biredi ne karewar zafi kenan. Kin ga zo. Dama amfanin zunubi romo. Ai ba sunna na haɗa balle in expecting lada.
Kin ga ni wallahi zan tafi, kuma ya kamata ko da niyyar neman abinci. Dan gaskiya ba na so in tafi empty. Saboda na san ke mai baƙi ce, suna iya zuwa ko da yaushe. Mu je.
Ha Alhaji, Alhaji, Alhaji sai zo ka gidan Allah da Annabi.
Don wulaƙanci an maida mu wasu bolaye ko sokaye. Kai, muna cikin tsaka mai wuya.
Nina!
Na'am?
Ah, ya na ga kina kulle ƙofar.
Wallahi Daddy, maza ga Umma ce ta shiga makota dubiya. Wai lalle lalle na zauna a gida na jire mata gida kan na je ko ina. Kuma wallahi Daddy, gashi fatin aminiya ta ake yi.
Ai ita matan nan ne akwai matsawa wallahi tallahi. Ita wai lokacin da take budurwa an mata haka ne? Yanzu ba kya zuwa bikin ƙawayenki, ya za a yi ƙawayenki su zo naki? Ni ba na son haka wallahi. Ni na baki izini ki je. Kina ji ko? Amma ki hattara. In kika fahimci 'yan Hisba za su ganki, to ki kauce ki dawo kawai ki haƙura da abin da zaki, saboda in fa suka kama ki, na shiga uku a garin nan, 'yan sa ido wallahi sun dinga min dariya kenan. Kin fahimce ni?
Haka ne Daddy, inda zan je ma ba an yi zuba cikin lungu ne. Kuma idan an shiga an rufe ƙofa ba sai 9 na safe za a fito.
A ba na so ki kai 9 na safe. Ke jarrabawa da kike fa. Ke baki san karatunki yana da muhimmanci ba, ki dawo ƙarfe 7 ki shirya ki tafi.
7 na safe ba.
Buɗe min je ki kawai, ban min bani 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 bani. Je ki kawai.
Bye bye.
Je ki my daughter.
Wale ba da sadaka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaka saboda annabi. Wale ba da sadaka dan manzon Allah. Taimako sadaka saboda manzon Allah. Waye riko sadaka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taimako saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A taimaka jama'a, sadaka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taimako na manzon Allah. Allah ya saka da alheri. Allah biya buƙata. Allah biya buƙata. Allah ya saka da alheri. Wani ba da sadaka dan manzon Allah. Taimako saboda manzon Wani ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taimako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taimako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taimaka da sadaka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taimako na manzon to ba dalla. A'a. Ya saka da alheri. Kuji mace ko namiji, yaro ko babba, sagira ko kabira, Allah ya saka da alheri. Amin. Wa zaman dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taimako dan manzon Allah. Allah ya biya bukatu.
Malam, nawa ne kuɗinka?
350. A to gashi gashi. Ba da na biya mata. Hajiya ɗan tsaya mana. Hajiya.
Kaga malam, kar kai min wani alayi. Kawai ka fito fili ka kira sunana. Dan ni sunana 'yar duniya da ni da wannan sunan na shahara.
To ya haƙuri. A in ba za ki damu ba wallahi ɗan tambayoyi nake so ne miki.
Kaga malam, ba zan gaya maka sunana ba. Dan na gani tun a wurin makahon nan kake bibiya ta har izuwa ina. To bari in gaya maka wani abu kaji. Kaga wannan makahon shine ubana. Abin da yasa a kulliyomin nake mishi kyautar ₦1,000 saboda ina bashi ne ya samu ya ci abinci. Kuma abin da yasa kaga ban yi magana ba, idan har ya shaida cewa ni ce to ba zai taɓa karɓan kuɗin hannuna ba. Don haka ni zan tafi. Daga yau kada ka ƙara bina. Don duk wanda yake son ya tafiya da mu to sai ya amince zai yi asaran duniya da lahira. Na gaya maka.
Wa iyazu billah.
A sannan mahaifina ba abin da baya da shi, yana da dukiya iya daidai gwargwado. Duk wani abu da uba yake yi wa ‘yarsa yana mun, amma na bijire mishi. Tun yana hana ni, na ƙi hannuwa, kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, amma na bijire mishi, na fita yawon duniya. Daga ranar da na daina kwana a gida, mahaifina ya shiga cikin baƙin ciki da ƙunci. Baƙin ciki na da kukan da mahaifina yake yi shi ya makantar da shi. Ni ma da na ji labari, na yi kuka na yi hawaye. Na yi ƙoƙari na je na taimake shi, amma da ya ji muryata ne, ya san kuma ni ce, sai ya wulaƙanta ni. Amma idan wani abu ake samu a bariki, to ni ban samu komai ba, in ban da baƙin ciki da ƙasƙanci da wulaƙanta kai, ba abin da na tsinana.
Kin ce min in ƙyale ki a cikin barikinki, amma kuma in taimaka wa sha'awa. Menene dangantakar ku da ita?
Sha'awa ƙawata ce. Ni na fito da sha'awa cikin bariki kuma ni na kawo sha'awa bariki. Tun tana yin abinta a ɓoye, babu wanda ya sani. Amma sai da na fito da ita daga gidan iyayenta, na kawo ta bariki. Na yi nadaman yin haka.
Ki kwantar da hankalinki ki daina kuka. Insha Allah na yi miki alƙawarin zan daidaita ki tsakaninki da iyayenki. Amma sai kin yi min alƙawarin cewa za ki daina wannan harkar.
Amma na maka alƙawari, insha Allahu zan daina wannan harkar. Kai ni daga yau ma na daina.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Hizba ba hukuma ba ce, amma kuma za a iya kiranta hukuma ta wani fanni. Manufar Hizba shine tunatarwa, faɗakarwa da kuma yin sulhu tsakanin al'umma. Shi yasa dakarun Allah suke buƙatar ki shigo cikinta domin ke ma ki ba da naki gudunmawa saboda ta samu ta gudanar da ayyukanta cikin sauƙi da tsafta.
Na so a ce iyayena ba ni suke sauraro na yi musu ba. Da zan samu damar hakan, da babu wata hujja da za ta hana ni nima in saka kakin Hizba in shiga rundunar Allah nima in aiki a yi aikin Allah da ni.
To ai kowa ma ɗan Hizba ne. Idan dai har mutum bai yarda da a yi ɓarnar da ta fito fili ba, kuma zai iya ɗaukan mataki wajen ganin ya gyara wani abu wanda ta hanya ce ta lalacewa, to sunansa ɗan Hizba. Don haka ki ba mu haɗin kai domin mu samu mu kuɓutar da sauran 'yan uwanmu da suka yi dandazo a cikin gidan acasa. Don bai kamata mu zuba musu ido su lalace kuma su sake janyo sauran matan Da ba su da ra'ayi su saka su a cikin su ma su samu su lalace ba.
Wanda yake ma bayin Allah fito daga azaba shi ake kira rundunar Allah? Shikenan, ni ma a shirye nake in shigar da kaina cikin ku don ni ma in samu shaidar Allah cewa ni 'yar rundunar ku ce.
A casa a cashe su a karɓi kuɗinsu. Na madinki ne yanzu. A cashe su a karɓi kuɗinsu ya aka yi.
Alhaji Namadi. Gaishe ka Alhaji Namadi.
A casa, ni fa kin san kifin da nake bi amma sai sulluɓewa yake, ya za a yi ya zo hannun.
Kaga, wanda ka kwantar da hankalinka, wannan kifin ai ba rabonka bace ba. Saboda sai ka zo take buya, kana tafiya take sharholiyarta. Kullun zille maka take tafiya kwanan gida. Kana barin guri sai ta zo ta ci gaba da harkokinta. Dan haka kwantar da hankalinka sai dai ka sake sabon wani kamu.
A to kuɗi na fa da wannan jibgegiyar wayar ya za a yi su dawo?
To ai toshi dan uwan kyauta ne. Idan an bashi shi ba a wani maida shi. Dan haka ka kwantar da hankalinka. Kuɗinka ya sha ruwa. Banda kai ma Alhaji, yanzu 'yan mata nawa kake harkoki da su kuke abubuwa wanda baka sallaman su? Ai ba za su kirgo ba.
To ai dan ina da ke a nan ne, in ba kya nan yaushe zan yi haka?
To dan haka ka ja bakinka kai shiru. Ka zo mu shiga ɗaki ka ga makircin da na shirya maka.
A casa!
Kwarai kuwa.
A casa! Komanda gani na zo.
Alhaji Namadi, shigowarka ko rashin shigowarka dukkaninsu ne ba za su yi wata fa'ida a tare da ni, domin duk inda kake sai na shiga na nemo ka.
To ai gara ka karanta min laifina in san wace azaba kuma za a mun wannan lokacin.
Babu wata azaba da za a yi maka, na faɗa. Sirikanka ne suka zo suka kawo ƙorafi dangane da ‘yarsu da kake aure.
To me suke so ne musu?
Eh, sun kawo ƙorafi sun ce idan babu hali ba za ka iya zama da ‘yarsu ba. To ka sake ta. Alhaji Namadi, ya kamata ka hankalta ka gane. A kullum sai ka yi asarar numfashi 70,000. Shekarunka da kake a nan inda suke, buƙatar komawa ga Allah yake. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, wanda yake da zalunci daidai da ƙwayar zarra a zuciyarsa ba zai shiga aljanna. Halima tsawon shekaru ta zauna a ƙarƙashin ka kake zaluntarta, kake hana ta ‘yancinta, kake hana ta damarta, saboda tana ƙarƙashin ka kana tsoronta.
Wato dai kwamanda na fahimci cewa ku aikinku baya tashi sai kun ga abin da mutum ya yi wanda za ku kawo shi har inda kuke ku ta karanta mishi ƙauli da ba'adi. A lokacin ne aikin Allahnku zai taso. To abin da nake so a gaya musu ba zan iya sake ta ba. Duk abin da za su yi su je su yi su ɗauki matakin da za su ɗauka. In kuma su ba za su ɗau mataki ba to wallahi ni zan ɗauki matakin ɓata mun suna da suka yi. Ƙarshen magana ta ke.
Yaran mutum tura suka koro su. Kuma ni da kaina na sha zuwa ƙofar gidanka sai ka baka nan, ko kuma in ga gidan a buɗe. To kaga bai kamata in je wajen sana'arka ba, domin wannan maganar da za a yi ba ta wajen sana'arka ba ce, magana ce wacce ta shafi wajen su.
Ai kwamanda, tun da na ga yaranka suna sintiri a ƙofar gidata, na san cewa ita ce ta kawo ƙarana wajenka. Na sani.
Eh, na ka ƙara ka ne saboda a karɓar mini hakina a wurinka. Ranka ya daɗe. Na kawo ƙara ne don a karɓar min hakina ne a wurin shi. Ranka ya daɗe. Auren saurayi da budurwa aka yi mana. Ba mu taɓa samun saɓani tsakanina ni da shi ba. Yau shekarar mu 20 kenan. Muna da 'ya a tsakaninmu. Amma ban isa in wa 'yarsa magana ba idan ta yi wani abu. Sai ya kama ni da fada. Haka zan yi haƙuri in ƙyale shi. Sannan kuma haƙƙin aure. Ban isa ya zo gashi nan ya ce ya bani ba. Ba zai bani ba. Idan ma na tashi na kama hanya na bi shi na je ɗakinsa don ya bani haƙƙin aure sai ya koro ni. Ranka ya daɗe, ba don ina yawan ta yin azumi ba, da ban san irin halin da zan shiga ba. Gashi nan kuma a zaune.
Abin da nake so da ku ku nutsu. An yi sha'ani idan ya zama na sulhu ne, ba a ɗaga haƙarƙari a cikinsa. Nutsuwa ake yi sai a gyara. Alhaji Namadi, gaskiya ne abin da matarka ta faɗa?
To, gabata malam kwamanda, ko me ta zo ta faɗa a nan, ai na fulani bisa irin tona mun asiri da ta yi a cikin kasuwa. Ai gwanda ta zo nan ma ta faɗa, hankali na zai fi kwanciya, na san za a yi nasiha, in laifina ne in san laifina ne, in ba laifina ba in san ba laifina ba. Amma matar da za ta je tsakiyar kasuwa ta tona maka asiri, wannan abokiyar zama ce?
Alhaji Namadi, abin da nake so ka yi haƙuri bisa abin da zan faɗa. Magana ta gaskiya. Allah Ubangiji ya ɗora maka nauyi a kanka na amanar zuri'arka. Ma'ana ‘yarka ta ka haifa. Wajibinka ne ka yi tarbiyyarta. Haka Allah Ubangiji ya ɗora maka wannan nauyi. Da nassin hadisi ƙwaƙwara. Idan baka yi tarbiyyar ‘yarka ba, ka bar ta sasakai a zuba kamar tinkiya, to babu makawa ‘yarka sai ta zama lalatacce. Idan kuma ‘yarka ta lalace, ba fa ita kaɗai ta lalace. Abu duk da za ta haifa lalatacce. Abin duk da abin da za su haifa lalatacce. Domin uwa ba ta iya yin huɗu, ɗan ta yi rarrafe. Yadda ‘yarka ta zama. Tilas duk abin da za ta haifa haka za su zama. Wannan nauyi ne da Allah Ubangiji ya ɗora maka a kanka. Ba wani ba.
Malam, idan an ciza a dinga hurawa. Amma a daina faɗan magana son rai, a daina bambanta, a daina nuna bambanci tsakanin al'umma. Duk abin da zai sami ‘yata, malam, ni ban taɓa ganin wani abu da take yi wanda har zai sa kai ka fito kana waɗannan maganganun ba. Malam, a daina, a ji tsoron Allah.
Alhaji, ka gabace ko kaɗan ba mana fata kenan. Abin da na kalla shi ne ita kanta matarka tana daga cikin kiwon da Allah ya baka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Iyalinka, ƴaƴanka da Allah Ubangiji ya baka, ababen kiwo ne da ya baka ka kula da su, haka ma matarka. A sanadinka za ta iya faɗawa cikin halaka in ka danne mata hakkinka. Wajibi ka dawo baya ka gyara mu'amalarka, ka zauna tare da matarka domin ita ce halalinka ba wata ba. Ni wannan shi ne jinkunan da ke gani ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya kenan. Yanzu wannan baiwar Allah tun safe ta mutu. Babu wanda ya zo daga anguwan nan ya ɗaga hijabin fuskanta nan da zuma a sallace ta. Yanzu da gidan iyayenta take, ai da an sallace ta tun ɗazu. Ni yanzu na rasa yadda zan yi, wallahi ban san yadda zan yi.
Yanzu ba wannan ba anti. Mafita za mu nema. Menene mafita? Ba za mu sa gawa a gaba muna jin ɗuminsa ba. Yanzu ya kamata mu nemi mafita mu san yadda za mu yi da wannan gawa.
To ai yanzu ban san yadda zan yi da ita ba. Ya kike so in yi? Wace irin mafita? Babu wanda ya zo sai a ƙofar gidan da zuma an yi rasuwa ko an yi mutuwa a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya babu gatan da ya fi ka zauna a gaban iyayenka.
Muna cikin masifa, muna cikin tashin hankali.
Yanzu kin ga ba mu da mafitan da ya wuce a kai ta gurin 'yan hizba. Je su nema iyayen ta ko so su sallace ta.
Gaskiya bariki bai ba.